To, alhamdulillah, wannan matsala da ka ambata tabbas tana faruwa cikin jihar Zamfara, kuma tana ci ma mutane da yawa tuwo a ƙwarya. Amma alhamdulillah, mu tamu ƙungiya ta masu da babura ta jihar Zamfara, wannan bai faruwa cikin ƙungiyarmu. Ko kuma tun lokacin da aka taɓa wani yunƙuri wanda bai nasara ba a 2012, muka haɗa kai muka murƙushe wannan yunƙurin. Tun lokacin muka samu sassauci ta hanyar mun saita ƙungiyarmu, mun aza bisa kuma bigiren da ya kamata. Wannan shi yasa ba mu samu matsalolin da muka fuskanta yanzu. Domin ƙungiyarmu tana da tsari na constitution wanda muke sama a kan shi. Dukkan ɗan ƙungiya san da wannan, cewa ƙungiyarmu zaɓe muke yi idan tenuwar shugabannin da sama ta ƙare. Duk shugaban da anka zaɓa sai a shekara 4. Idan mutane sun wadatu da shi kuma yana sha'awar ƙara takara, zai ƙara ya yi shekara 8. Wannan shine maximum. So duka shugaban da anka zaɓa sai wannan shekaru. Idan bai yi shekarun ba, wani ya zo don wata jam'iyya A ko B ta ci zaɓe, ya zo da yunƙurin canji juyin mulki, to wannan shi kan shi laihi ne ga tsari na ƙungiyarmu. So mun saita ƙungiyarmu akan zaɓe ake sama hanyar demokradiyya, wanda kuma duk 'yan ƙungiyarmu sun san da haka, sun yarda da haka, kuma sun amince da haka. Sannan ƙungiyarmu tana taka tsantsan wajen shiga dumu-dumu cikin harkokin siyasa. A taƙaice ma ta ba duk kowane kalar ɗan ƙungiya damar ya yi duk siyasar da yake so. So amma ba za ka amfani da ita ba a wajen wani mukami ko ta madogara za ta taimaka ma wajen ƙoƙarin yin juyin mulki. So wannan ina ganin daga cikin abun da ya taimaka mu ƙungiyarmu ta samu gindin zama, kuma wanda yunƙurin juyin mulki bai faruwa cikinta. Duk da yake mun fuskanci irin wannan barazana a wasu local government ɗinmu, wanda mun da taimakon Allah mun murƙushe duk wannan yunƙurin da aka ta yi daga sauran local government na jihar Zamfara. To, alhamdulillah, abu ɗaya ne zuwa biyu. Na fari, su kansu za ka ga mahiyancin shugabannin sun shigo mulki ne ta hanyar gudunmuwar jam'iyya A ko B wadda ta ci zaɓe suka masu juyin mulki. To saboda haka, tunda sun juyin mulki, su ma abu ne mai sauƙi a yi masu, ba su saman irin tsarin da muke a jam'iyyar mu, ƙungiyar mu akan shi tun nan ka fito. To shi ke sa sannan ba su da wani constitution, kuma ba zaɓe suke yi ba. Wannan shine madogara, sun dogara ga canjin gwamnati domin a canza gwamnati, a canza ita wannan ƙungiya. Idan jam'iyyar da ba samanta suke ba ba ta yi nasara ba, sai a canza su, kasancewa su kansu wasu suka canza. To, na fari akwai dai wayar da kai. Yana da kyau mambobin ƙungiya da jagoranta su san cewa ƙungiya tana bambanci da gwamnati. Ƙungiya tana bambanci da wata jam'iyya ta siyasa. Ita ƙungiya abu ne mai zaman kanshi, wanda mai yawanci masu sana'a ɗaya ke taruwa su haɗa ƙungiya domin kariyar mutuncin sana'arsu da kuma ra'ayukansu. So shawarar da za su bi ko kuma zan ba su a nan ita ce su yi ƙoƙarin nisantar da ƙungiyarsu bisa ga danganta kansu da wata jam'iyya ta siyasa. Domin yin haka zai sa idan jam'iyyar nan ta siyasa ba ta yi nasarar zaɓe ba, su ma a yi yunƙurin kifar da su. Wannan yana cikin shawara ta fari. Shawara ta biyu, ƙungiyoyinsu su masu constitution. Ya kasance akwai tsari ne da aka hau mulki da aka sauka ta yi a cikin wannan constitution, kuma su kasance suna da biyayya ga wannan constitution. Na uku shine su yi zaɓe, su saita ƙungiyoyinsu saman turba ta demokradiyya, cewa ga lokacin hawan shugaba, ga wa'adin mulkin shi, kuma ga lokacin da tenuwar shi ta ƙare a sake wani zaɓe. Ina ganin idan an kai haka, to za a samu sassaucin irin wannan yunƙuri da ake samu da barazanar da ake samu duk lokacin da wata jam'iyya ta kasa cin zaɓe ko ta hasarar zaɓe. To, alhamdulillah, mafi yawanci manufofinmu shine haɗa kan 'yan ƙungiya waje ɗaya da kuma taimaka ma ɗan ƙungiya idan ya samu wani ibtila'i ko wata ƙaddara ta faɗo ma ɗan ƙungiya. Na biyu kuma, ƙungiyarmu tana ƙoƙari sosai wajen wayar da kansu membobi akan su san muhimmancin sana'arsu da kuma mutanen da kamata su yi mu'amala da su a fannin kasuwancin nasu. Kuma muna ƙoƙari wajen discouraging membobinmu ko nisantar da su daga wata alaƙa Da wani mutum wanda yake mugu ne. To mun yi ƙoƙari, ƙungiyar mu ta yi ƙoƙari sosai wajen tsarkake wannan kasuwanci namu na saye da sayar da babura da kuma nisanta membobinmu daga wani kalar tu'amili da mutanen da ba na ƙwarai ba. Eh, ƙwarai. A matsayinmu na ƙungiya wadda take da membobi 8,000 a cikin jihar Zamfara, wadda take da kuma sassa da reshi a kowace ƙaramar hukuma ta cikin jihar Zamfara, muna da fata sosai ga shi gwamna mai jiran gado. Babban fatan mu ita ce ya yi ƙoƙari wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da aka fuskanta, domin matsalar tsaron nan ta gurgunta ba kasuwancin mashin ɗaya ba, duka wani hulɗa ta tattalin arziki ta Zamfara ta gurɓata kuma ta durƙushe. Idan aka samu tsaro, ya kasance mutum zai iya saye ya sayar cikin kwanciyar hankali da lumana, to muna da ƙwarin gwiwar za a samu haɓakar tattalin arziki, sannan wanda shi kanshi zai taimaka wajen rage aikata wasu miyagun laifuffuka, saboda talauci da rashin ilimi ba abin da bai iya kawo cikin al'umma. So kuma a cikin manifesto ɗin shi akwai haɓaka kasuwanci, wanda hakan ya sa muna da kyakkyawan fata a kan shi na zai taimaka ma masu ƙananan jaruka da matsakaitan jaruka wajen su dogaro da kansu kuma su samu jari na juya a yi kasuwanci. Su wannan yana daga cikin fatar da muke yi ga gwamna mai zuwa. A keɓance, to na fare muna neman matsuguni na dindindin na kasuwancinmu. Kamar yadda mutane suka sani ne, inda muke kasuwanci ba namu ba ne, yana hannun magada, wanda a kwanakin nan ma sun saka wajen kasuwa da jimma sai da su, wanda ƙungiyarmu ba ta da zarafi da za ta iya mallakar wannan waje. So muna nema ga gwamnati da duka mai hannu da shuni akan a taimaka mana ƙungiya wajen ƙoƙarinta na mallakar wannan hili ya zama nata na dindindin. 'Yan ƙungiyarmu dama 'yan ƙungiya ne masu biyayya ga gwamnati kuma masu ba da goyon baya duk inda aka nemi su ba da goyon baya. Saboda haka ina sake jaddada kira gare su akan su taimaka ma yunƙurin gwamnati na ci da jihar nan gaba. Suna ba ta su gudunmuwa ta hanyar ƙin shiga ko ƙin taimaka ma duk wani yunƙuri na tada zaune tsaye a jihar Zamfara. Su ƙaurace ma huɗewa da mutanen banza masu tada hitina cikin al'umma.